يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Gobe yau haka an wuce labarin, sai dai kuma a ce amarya da ango, ba za a kira su masoya ba, ko kuma za a kira masoya har illa zuwa lokacin da Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Da farko muna ƙara ba da haƙuri ga waɗanda suka a wato ainihin kasance a wannan wuri tun asalin lokacin da muka zayyana wanda za a fara gabatar da wannan wato ainihin darasi. Iyayenmu, ƙannenmu da yayinmu da kakanninmu da suke wannan wajen, muna ƙara ba ku haƙuri. Sannan kuma muna ƙara ba wa malam haƙuri, duk da kasancewa lokacin da aka sa Allahu cikin ikonsa bai sa abin ya fara gabatuwa a wannan lokacin ba. Sannan muna ƙara miƙa ƙoƙon baranmu da a taimake mu a ba mu malam haɗin kai, kar a yi surutu, a samu nutsuwa, saboda malam zai yi bayani ne akan maudu'in da insha Allah kowa daga nan wajen zai fa'idantu da shi. Insha Allah malam zai magana akan maudu'i mace ta gari. So insha Allah duk da ma mun cinye lokacin, amma a cikin takaitaccen lokaci malam zai gabatar mu ji wace ce mace ta gari, sannan kuma ya za mu kasance mu zama muna cikin mata na gari. Insha Allah malam zai gabatar mana da abin da ya sauka. So muna roƙo da Allah da Annabi a taimaka a yi shiru. Idan wata na gefen ki tana miki magana, sai ki fuska kar ki juya ki ganta. Idan yaro ne a gaban ki kika rankwashe shi, zai yi shiru. So a taimaka mana a ba malam haɗin kai insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su ƙara tabbata ga maɗaukakin sarki dawwamamme, mahaliccin kowa, mamallakin komai, gwani cikin aiki. Muna yabo, muna yabawa, muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa, gafararsa, agajinsa, muna neman kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lallai Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, ina marhabin lale kasancewar mu a wannan farfajiya mai albarka a cikin wannan anguwa ta Nahuta da ke nan cikin garin Potiskum, jihar mu ta Yoban, Najeriya, ƙarƙashin walima ta aure wanda ba a riga an ɗaura shi ba sai in Allah ya kai mu gobe. A sake tunatar da ni ma walimar a wane da wane ne?
Umar Abubakar.
Yawwa, walimar Umar Abubakar Da amaryarsa Fatima Aliyu Umar.
da Fatima Ali.
Fatima Aliyu Bamai, afwan. To, Malam Umar, Malam Abubakar da Malama Fatima, a ƙarƙashin murna Wannan tudun mun tsira da suka hau ko suke shirin za su hau, aka shirya wannan haɗuwa tare da 'yan uwa mata masu daraja a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan yammacin na Alhamis, a 4 kenan nake tsammani ga watan Allah, watan Zulka'ada, wato watan 11 a jerin watannin musulunci guda 12 na wannan shekara ta 1441, wadda hakan ya zo daidai da 25 ko ga watan shida na shekarar 2020. Wannan arziki da Allah ta'ala ya yi wa Malam Abakar, Malam Umar, amma Abakar kamar kacin Umar Abakar. To wannan arziki da Allah ya wa dan uwa Malam Umar da kuma amaryarsa Malama Fatima, a ƙarƙashin haka ne muka haɗu a wannan muhabara wanda aka mata take da mace ta gari. Da farko, kafin shiga cikin muhabarar, muna roƙon Allah ya sanya albarka a wannan aure, ya kuma cika rayuwarsu ta auratayya da farin ciki da nasara da sa'ada. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan aure Allah ya sanya shi ya zanto misali ga sauran auratayya. ‘Yan uwa mata masu daraja da suka zo daga sassa daban-daban muka haɗu da su a wannan farfajiya, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Yadda muka haɗu a nan, muna roƙon Allah ya haɗa mu a Darussalami, gidan aminci. Wannan muhabara wadda yanzu haka muke kan gabatar da ita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya datar da mu da daidai cikin duk abin da za mu faɗi. Allah ya azurta mu da ikhlasi, kuma muna roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Sannan ina roƙonku kuma ina mai muku magiya da sunan Allah cewa ku yi haƙuri, mintunan da muke da su ba su da yawa. Ku ba mu haɗin kai, ku ara mana kunnuwanku don mu ci moriyar 'yan daƙiƙoƙin da muke da su ƙarƙashin inuwar littafin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka muna roƙonku gaishe-gaishe da shagaltuwa da yara da abin da ya kama da haka a takaita sai zuwa bayan an tashi daga wannan muhabara. Maudu'in wannan muhabara a fili yake, kuma muhadarori wato laccoci sun yi ta wakana a kansa, mace ta gari, wanda wannan ita ce fatar duk wata mace ta ƙwarai ta zama ɗaya daga cikin mata na gari. Duk da cewa zama mace ta gari ba abu ne mai sauƙi ba, magana ce ta aiki, aikin kuma tukuru. Saboda haka dukkan wata mace fatarta, burinta, mafarkinta ta zama mace ta gari. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci kowace mace da ta yi ƙoƙari ta zanto ta gari. To ita na sifofi ne, wasu characters ne suke taruwa su dunkule waje guda sai su bayar da abin da ake kira mace ta gari. Saboda haka idan aka muka su kwana a cikin wannan muhadara muka zayyano waɗannan sifofi da waɗannan halaye, ya rage kowace daga cikinku sai ta yi wa kanta hukunci, sai ta sanya kanta a mizani ta gashin ita tana cikin nagarin ne ko tana cikin akasinsu. Kamar yadda a gefe guda kowane ɗa namiji shi ma Ubangiji ta'ala ya umarce shi da ya zanto nagari, kuma halaye da ɗabi'u su suke haɗuwa su bayar da abin da ake kira a arrajul salih ko azzauju salih, miji nagari ko kuma mutum nagari, wanda shi ma wannan laccoci sun yi ta gudana a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa Shine ya sanya ɗan ba na mace ta gari. Ya ce fasalihat qanitat hafizatun lil ghaib bima hafizallah. To kuma a cikin aure, auren da yake yin kyau yayi lasting, a ji daɗinsa ya zama misali, shine auren da a cikinsa aka samu mace ta gari, ko kuma a cikinsa aka samu miji na gari. Wato ko da mace da miji dukansu ba su zanto nagartattu ba, in ɗayansu ya zanto nagari, to auren sai ya kyau. Aka samu gefen macen ta zanto nagartacciya ko shi namijin ya zama nagartacce, sai auren ya kyau. Amma idan su duka biyu suka zanto ba nagari ba, to auren ba inda zai je. Saboda haka son samu miji da mata dukkaninsu su zanto nagartattu. Idan dukkaninsu ba su zanto nagartattu ba, to alal aƙalli ita matar ta zanto ta gari, ko kuma alal aƙalli shi mijin ya zanto nagari. To auren sai ya iya kaiwa labari, auren sai ya iya kyautatuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratun Nisa, wanda dama sura ce da take ba da bayani akan ya mace, yanayinta na ya mace, halayyarta ta ya mace, da kuma babban abin da ya mace take buƙata. A kansa wannan surar take magana, shine kulawa. Shine mafi girma, mafi tsadar abin da ya mace take buƙata, a kula da ita saboda rauninta, da kuma kasancewar idan aka yi galala da ita, ba a bata kulawar da ta dace ba, to sai ta shiga wasu halaye waɗanda suke la tuhumadu uqubaha, sai ta shiga wasu halaye wanda ƙarshen su ba shi da kyau. To a cikin wannan sura mai albarka, Allah Ta'ala ya sanya ɗan ba a kan mace ta gari, ya ambaci sunanta, sannan kuma bayan ambaci sunanta sai ya ambaci wani ɓangare na sifofinta da halayenta, wanda daga nan ne kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo mana da sauran. Allah Ta'ala ya ce fasalihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Ubangiji Ta'ala ya ce fasalihat, nagartattun mata. Idan kina so ki san wace ce ta gari ko su wane ne na gari cikin mata, to ki kashe kunne da kyau ki ji abin da mahaliccin mace ta gari ya ce, shine Allah. Allah Ta'ala ya ce fasalihat, nagartattun mata, sifar su ta farko idan ana so a san su, qanitat. Ubangiji Ta'ala ya ce su ne masu ƙanƙan da kai, wato masu ɗa'a, masu biyayya. Wanda wato a cikin sifofin mace ta gari na farko, don akwai bambanci tsakanin matar aure ta gari da mace ta gari. In an ce mace, ya shafi mai aure da marar aure. To kasancewar wannan muhadara ce da aka shirya ta akan aure, idan mun ce ta garin muna nufin mace ta aure ta gari, matar aure wanda ake kiranta mace ta gari, akan ta muke magana. Ubangiji Ta'ala ya ce qanitat, nagartattun mata su ne masu biyayya, masu ɗa'a. Saboda haka wannan shine sifa ta farko da Allah ya ba wa mata nagari, shine suna da ladabi, suna ɗa'a, suna da biyayya. Biyayyan nan kuma kalma ce mai sauƙin faɗa, mai wuyar aiwatarwa, domin dukkan wani mai nasiha ko wata mai nasiha idan ta sa mace a gaba za ta mata nasiha, za a ce to ki yi biyayya, yi na yi, bari na bari. Amma biyayya a aikace kuma kusan zai wahala ka samu wata mace face tana claiming, face tana da'awa cewa ita ta gari ce. In aka yi. Sannan abu na biyu, idan aka ce bari, ki bari. Wato ashe umarni da hani su suke samar da biyayya. Idan aka umarce ki, ki umartu. Idan aka hane ki, ki hannu. Waɗannan abubuwan biyu idan suka haɗu, to sai a kira ki da suna mai biyayya. Amma in ya zanto aka ce ki, kina iya yi, amma kuma aka ce bari, ba kya iya bari, to ba ki biyayya ba, ba za a kira ki daga cikin masu da'a ba. Sannan kuma ita biyayya ana yin ta a halaye biyu, fi halatun riba wal ghadab, Kuna cikin ɗasawa ne, ana annashawa, ana shanawa, to za ki biyayya. Shari'a ta buƙace ki da ki biyayya. Ana cikin rigima, ana cikin ɓacin rai, shi ma a wannan halin ana buƙatar ki da ki biyayya. To galibin mata suna biyayya ne a lokacin da ake ɗasawa, amma da zarar an shiga rigima, wanda kuma ta aure ta ƙunshi waɗannan yanayin guda biyu. Wani lokacin ana cikin farin ciki, ana cikin jin daɗi, ana ɗasawa. Wani lokacin kuma za a samu kai a yanayi na ɓacin rai. To abin da biyayya take nufi shine yadda kike biyayya a lokacin da kuke ɗasawa, to haka biyayya a lokacin rigima. Yadda in ya ce yana so a yi kaza, a yi kaza, a dafa kaza ko a shirya kaza, kike ba da haɗin kai da rawar jiki a lokacin da kuke ɗasawa, to haka a lokacin da kuma kuka shiga dabi, in ya ce a yi kaza, a yi kaza, wannan babinsa daban. Shi yasa ake son mawdu'iyya fi hayati zawjiyya, kowane abu a sa shi a mahallinsa a rayuwar aure. Kuna shafi abinci ba, kuna rigima, wannan bai shafi tsafta ba. Haraka ta rayuwar yau da kullum wannan babinta daban, rigimar da kuke daban. Idan ana bambanta waɗannan abubuwan guda biyu a cikin rayuwar aure, to rayuwar aure tana yin kyau, ta yi lasting. Amma in ya zanto da zarar kin ranki ya ɓaci, to sai ki shiga yajin aiki. Ba maganar ya ce a yi girki a yi, ba maganar ya ce yana buƙatar ki ba da haɗin kai, ki ba da kanki ki bayar. To al'amura sai su dagule. Rigimar da ƙila bata wuce a magance ta a cikin sati ɗaya ba, sai a ɗebi watanni ana yin ta. To ana yin wannan biyayya ko wanda ita saboda ranta ya ɓaci in ana rigima, ba wai maganan ma wai ta yi biyayya ba, ya ce mata yi ta yi, ko ya ce mata bari ta bari, ba wannan ba. Wata dama ita ana shiga rigima, to dama fa ya yi losing kwano tukunna. Abu da zai fara rasawa a gidan shine ba maganar abinci, sai dai ta dafa iya nata. In aka shiga rigima, wata mijin ma kansa da ya ga fuskarta ma, yana ganin fuskarta zai karanta shika-shikai na rashin mutunci, wanda shi kansa ba zai ma so wani abu ma ya haɗa shi da ita ba, saboda yadda fuskarta kawai zai gane karatun. Da ya ga fuskarta zai fahimci ba ba sani ba sabo. Saboda haka shi ma ba zai ma rabo kusa da ita ba. Balle kuma maganar a ce har wani abu daban ya shiga, babu wannan fuskar. To akwai wanda aka shiga ɓacin ran nan tana buƙatar ta fita, ha ba a yayi kaɗan ta tambaye shi, a fita kawai za ta yi, sai dai ya zo ya gabata nan. Da zai tambaye ta daga ina, ita ce aike na kai, shi ne amsar da za ta bashi, ka aike ni ne. Ma'ana yanzu magana za ta fita. To kuma ko da a ce ana rigima, ɓacin rai ya shiga, bai kamata gaisuwa ta yanke ba. Wannan gaisuwar sai ta taimaka wajen ɗinke ɓarakar. To wata kullum fa tana gaida mijinta, amma wai saboda yanzu ɓacin rai ya shiga tsakaninsu, sai su tashi da safe suna kallon kallo, ba za ta iya sa mai gaisuwa ba, ba za ta ba shi abinci ba, in za ta fita ba za ta tambaye shi ba. Wanda kuma abin da ya kamata, ko da ana rigima, wannan shi ma babinsa daban, in za ki fita sai ki tambaye shi, domin ai rigimar ba ta kashe aure ba. Cewa kuna rikici da mijinki fa yana nan a matsayinsa na mijinki, kuma kina nan a matsayinki na matarsa. Saboda haka ashe haƙoƙin auratayya har yanzu suna nan. Da haka in za ki fita ana buƙatar ki zo ki tambaye shi, ki nemi a wajensa, ina so zan fita. A'a, ba za ki fita ba, shikenan sai ki haƙura. To da yawa mata ba su fahimci wannan ba. Ita wata kawai sun shiga rigima da mijinta, sun yi ba daɗi ko sun yi cacar baki, sai ta ɗauki wannan kamar kawai saki ne, kamar aure ne ya mutu. Domin idan aure ne ya mutu, ba shi da hurumin da zai zo ya ce dafa min ruwa, ina son a dafa min, a min jalof ko a min indomi, ko ba da wannan hurumin, saboda aure ya mutu, yanzu ke ba matarsa ba ne. Amma rigima kuka yi, kuka yi cacar baki kai ko Wani ana ne amma rigima ba tana shiga. Akwai wani irin kallo da mata suka iya na uku saura kwata. To sai ka ga an koma ana mai wannan kallon. Kai kanka akwai wani ya ce shi wallahi tallahi ba rigima da matarsa ba, wannan kallon wato in ta mai shi da kansa sai ya ƙarewa, sai ya ƙara duba kansa tukuna, sai ya ga to wai menene a jikin, sai ya ɗauka ko wani abu ne ma abin nan a jikinsa, saboda tsabar yadda yake jin yare da kansa in ta mai wannan kallon. To idan ya zanto wai mijinki kina bin sa ne kawai idan kuna ɗasawa kuna zaman lafiya, to ba ke ba mace ta gari ba ce. Dole ya zanto kina bin sa ne. Shi yasa hatta bin shugaba, miji shugaba ne, haka Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To shi yasa za a yi mubai'a a shugaba ake cewa fi man sha'ina wa makrahina, za mu yi wa wannan shugaban biyayya a halin muna walwala ko muna kunci. Ma'ana ba wai shugabanka kawai yana shugabanka ne idan ya faranta ma rai ba, amma da zarar ya bakanta ma rai sai ka daka tsalle kai alkafura ka ce ƙarya yake. A ba haka yake ba. To haka mijinki ba wai kina mai da'a ne zaki bi shi idan ya miki abin da ranki yake so ba. Lokacin da ake cikin ɗasa ana farin ciki shine sai zaki mai da'a, zaki mai biyayya, zaki mutunta shi. Da zarar ya bata miki rai kuma sai ki daka tsalle ki abin da kika ga dama. Ba kya cikin list ɗin mata na gari. Da haka Allah ya ce qanita, wanda alqunut ɗin nan abin da yake nufi da'a tare da kankan da kai. Yanzu akwai mijin da zai ce wa matarsa wance a yi min kaza, za ta yi, amma zai kwammace da bai saka ta ba, saboda ta yi amma wato babu walwala a tare da ita, kamar irin tilasta ta yi kawai, irin matsa mata ya yi, shiga rayuwar ta yi. Wannan kuma yana nan da yawa. Kila saboda tana zaune tana danne dannen waya ba ta buƙatar a tashe ta, kila tana zaune tana kallon tarkon ƙauna ba ta buƙatar wani abu da zai zo ya tashe ta, ko tana kallon kwana 90 ba ta buƙatar abin da zai tashe ta. Saboda haka sai ya gani a fuskar ta cewa bata ji daɗi ba. Wata ma matar za ta yi amma tana yi wallahi kai ai matsalar ka kenan, ka ce wannan ka ce wannan, ba dama ka zauna bakin ka shiru, kaza kaza, yanzu kaza ka je kai mana da kanka, menene sai na maka ka ce wani ƙaramin yaro. To kun ga ta yin, amma irin maganganun da ta yi yana nuna wato ba ta yi abin da ƙunut ba. Ƙunut shi yana nufin ka yi abin da jin daɗi da farin ciki, irin yadda ake yi a ofis. Sai ka ga tsakanin oga da na ƙasa da shi, shi na ƙasan Allah Allah ma yake ma a sa shi yayi, yana yi da wani karsashi da nishaɗi, yana oke sa, yana wani biyayya. To wani shine qunut. To haka ake so a samu tsakanin mata da miji. Lokacin da ya ce mata yi kaza, ya zama tun daga fuskarta har zuciyarta za ta yi wannan abun da sakakkiyar zuciya da farin ciki da walwala, domin ta yi amanna cewa lada take samu. Domin yanzu a daidai lokacin da ita mijinta ne yake sa ta, wata fa tana can daduro take, kuma daduron ne yake sa, kuma da zai sa ta bata yi ba ma sai ya gane mata kuskurenta. To ke da kike ƙarƙashin umbrella ta aure, ashe ya kamata a same ki da wannan inshirahu sadr, da wannan farin cikin da walwalar a tattare da ke. Ki ji cewa fa yanzu duk wata da'a da zaki, duk wani umarni da zai baki ce ayi kaza, ko duk wani hani da zai miki ki ba da haɗin kai ki biyayya, ɗaukaka darajar ki hakan ke yi. Kike kuma lokacin da mace za ta bi mijinta, kar ta ji cewa fushi take bi. A'a, shi waye shi? Ba shi kike bi ba, Allah kike bi, domin Allah ne ce a bi shi. Lokacin da kika bi shi kamar kina mutunta zancen Allah ne, kamar kina daraja Allah da ya halicce ki. To da yawa daga cikin mata sai su ɗauka cewa wannan biyayyar kamar shi mijin ne suke bi. Dan haka Allah ta'ala ya ce qunut. Kuma wani lokaci ta yiwu ki samu kanki a wani matsayi wanda kila ya ɗara namiji, kila yanayin da kika fito ya fi nasa, kila yanayin tattalin arzikin ki ya fi nasa, kila yanayin ilimin ki ya fi nasa, da abubuwa makamanta waɗannan. Amma shi babun aure babi ne na ibada. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya shar'anta aure shine kuma ya shar'anta cewa a yi da'a da biyayya a cikinsa. Saboda haka sai ki manta da komai. Shi yasa cikin wannan wasiyar da wannan matar, wanda wasiya ce da malamai sun sha gabatar da laccoci a kanta, wata mata ta yi ma 'yarta, wanda galibi zai wahala a mahaɗa irin wannan ba tare da an yi ishara zuwa ga wannan wasiyar ba. Daga cikin wasiyoyi da ta mata, ta ce mata kada ki duba matsayinki, kada ki duba gidan da kika fito, kada ki duba sarautar gidanku. A'a, ki sani cewa aure wani abu ne da aka gina shi akan ladabi, Aka gina shi akan da'a da biyayya. To wannan shine abu na farko. Mace ta gari qanitat, tana da da'a, tana da biyayya. Sannan abu na biyu, sai Allah ya kira wani gimshiki babba daga cikin gimshiƙen da suke samar da mace ta gari, shine amana. Ubangiji ta ya ce hafizatu lil ghaib. Mace ta gari mai amana ce, mai tsare alfarmar mijinta ce. Duk inda aka ce wannan ta gari ce kuma aka samu ba ta tsare alfarmar mijinta, to ba ta gari ba ce. Wanda wannan yau yana cikin abin da yake addabar duniyar auratayya, nagarta. Amanan nan, wannan rashin amanar na ɗaya daga cikin manya-manyan cututtuka da a yau suke addabar duniyar auratayya. Da yawa mata ba su da amana, da yawa mata rashin amanar nan tasu ita ne take wargaza rayuwarsu ta auratayya. Wallahi tallahi, ki yi kwana ɗaya a gidan aure ba amana ya fi ki cinye rayuwarki gaba ɗaya ba aure. Ya fi miki sauƙi cinye rayuwarki duka ba aure, to ya fi ki yi kwana ɗaya a gidan aure ƙarƙashin ha'inci. To ana buƙatar amana. Kuma amanar nan da a yau ta lalace, bincike da aka yi, don ba wai abin wai a nan Najeriya ba ne kaɗai, a'a, kusan duniya ce ma baki ɗayanta ta tsunduma a cikin wannan matsala. Shi yasa yanzu ko ina a duniya masana musayar fahimta suke akan yaya za a yi a rage matsalar nan ta rashin amana da ta cika gidajen aure. Matsalolin sun wuce duk tunani, sun wuce hankalin duk mai hankali. To amma dukkan masana sun yi ittifaki cewa abu ɗaya yana cikin abin da ya taka rawar gani da kashi 80% na susucewar amana a cikin rayuwar auratayya, shine wato social media. Wato wayan nan da kuke ji da gani, da za a farke asirin da yake cikinta a nuna shi duniya ta gani, to aurarrakin da za su mutu, Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin adadinsu. Akwai yanzu da yawa ma'aurata, mijin ko ban ɗaki zai shiga sai ya tarkace wayoyinsa gaba ɗaya, ya tabbata ya riƙe su da kyau a hannunsa sannan ya shiga ban ɗaki. Ita ma matar sai ta tabbata ta tarkace, to ba ta da peace of mind ma dama akwai yiwuwar mijinta ya taɓa wayarta. Akwai wanda duk bayan lokaci, duk sati sai ya canza security wayarsa, daga wannan password ɗin ya saka wancan password ɗin. Haka mata, wai yanzu lalacewa fa ta kai har wani wai fahimtar juna ake zama a yi tsakanin miji da mata saboda tsabar munafurci. Wai miji kaji ya ce ni wayar matata in taɓa, ita ma ni ma wayar miji in taɓa. To ke mace in kin yi ma'aqul, hankali zai iya karɓa, amma dai shi asasan wannan abin dama ya gini ne akan rashin gaskiya. Ya kaji miji ba ruwansa da wayar mata, ita ma mata ba ruwanta da wayar miji, wa iyaka iyanaka, kowa ya killace nasa. Saboda haka ba ya taɓa da ɗan. Saboda me? Saboda su duka sun yi amanna cewa in za a kutsa a shiga wannan fagen, to fa al'amura za su rinca, abubuwa za su dagule, abubuwa za su ɓaci. Yanzu daga lokacin da aka fitar da wasu asirai na waya, wasu sirrika na waya, daga lokacin da aka fitar da su zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san
Relationship ɗin da ya tarwatse. Domin yanzu babu abu mai haɗari a duniya kamar wannan fagen na information technology. Ya fi komai masifa a duniya. Su suke tufkawa kuma su suke warwarewa. Su za su kirkiri abubuwa, su za su fallashe shi, haka suke kayan su. To yanzu da aka fitar da su WhatsApp web, su Facebook web da makamantansu, daga wannan lokacin yadda mutum zai zo ya yi capturing na Facebook ɗin matarsa bata sani ba, ya sauke shi akan wayarsa, yana kallon duk abin da take yi. Wannan daga fito da shi zuwa yanzu, Allah kaɗai san relationship ɗin da ya lalace. Yadda mutum zai zo shi ya yi capturing WhatsApp ɗin matarsa bata sani ba, kawai ya sauke shi akan wayarsa, yana bibiya duk abin da ya shigo, yana gani, yana kallon da suwa take mu'amala ba tare da ita ta sani ba. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san al'amuran da suka damu. Sannan abin bai tsaya iya nan ba, yanzu an koma ma ɗaukar system ɗin gaba ɗaya, mutum ya ɗauke system ɗin wannan wayar ɗungurungun ya ɗora akan tasa wayar. In kira aka yi, ya gawa ya kira. In message aka turo, ya gawa ya turo. Idan a WhatsApp aka turo sako, ya gani. Idan a Facebook aka turo, ya gani. In a Twitter aka yi tweeting ɗinta, ya gani. Idan a Instagram ne, ya gani. Idan WeChat take yi, ya gani. Duk wani activities da za ta yi ka yana gani. Wallahi azim, daga fito da irin waɗannan abubuwan zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san irin relationship ɗin da ya watsa. Mace tana zaune sai ka ga mijinta ya shigo yana tsalle, yana ɗura ashar, ashar ke kaza ne, sai ka rasa dalili, ita ba sani ba. So ta yi imanin cewa wayarta bata shiga hannunsa ba. To amma ya zo ya ta yana tuhumar ta da abin da ita ta mamaki. Ba za ta hararo, tunda ka san da shi ba alamusul ba ne, bai san gaibu ba. Ba ta san kuma yana bibiyar ta ba ne ta yadda ba ta tsammani. Ko kiranta aka yana zaune, kawai za a na alerting ɗinsa through a abin da email ɗinsa. Duk abin da ta yi kawai za a tura mai abin nan a Gmail ɗinsa, zai ga wane ya kira ta na tsawon minti kaza, wane ya turo mata message, sai a tura mai message ɗin, wane ya tura mata kaza a WhatsApp, sai a tura masa, wane ya tura mata kaza a ta Messenger, sai a tura masa. So ishi yana bibiyar ta yadda bata sani ba. Yanzu wannan abun ba wai a nan kaɗai ba, a Turai da ko ina a duniya, wallahi azim, daga fara shi zuwa yanzu, dama samari da 'yan mata kan wanda suka wargaje wannan su ba magana su, Allah kaɗai san. Ma'aurata wanda sun yi shekaru suna zaune amma abin ya watse, Allah kaɗai san adadin su. To saboda haka amana ta yi karanci, amma bincike ya nuna babban abin da ya jawo matsala a fagen amanar nan tsakanin ma'aurata ita ce wannan waya. To kuma abin da malamai suke cewa, abin da yake bambanta mai hankali da marar hankali, shi mai hankali, idan kika san cewa ke nan ba za ki wanye da ita lafiya ba, ko ba sarrafa ta kike yadda ya kamata ba, sai ki haƙura da ita. Sai ki riƙe ƴar ƙaramar wayar ki wanda za ki na receiving call ta ishe ki. Ki yi receiving call, ki tura message, ya ishe ki. Akan ki yi babbar waya wanda kuma a ƙarshe za ki jefa rayuwar ki wani yanayi, ƙila ba ke kaɗai ba, ta jefa rayuwar iyalanki a cikin wani hali. To wannan kenan. Don haka Allah ta'ala ya ce hafizatu lil ado, abubuwan makeup ta iya su, yanda in ya kama ke da kanki ma kina iya yi ma kanki. Sannan kuma iyawa da kika yi zai sa ki koyar da 'ya'yanki. Dole mace ta gari ta iya wannan. Dole mace ta gari ta san yaya za ta yi ta kula da kanta. Da yawa mata ba su san yadda ake ta'amuli da jini ba, saboda tsafta ba ta gabansu. Idan abubuwan jini suka dagule, ba ta san yadda za ta yi ba, har sai mijinta ya ji yana kyamata. Ba ta gari ba ce. Da yawa mata sun ruɗu, su ba su san yaya ake tsafta ba, kuma sun ƙi su kwantar da kai su koya. Wanda kuma an ce alhikimatu dhallatul mu'min. Kina ya mace, jiji da rai, faɗin rai ba naki ba. Duk abin da baki iya ba, kwantar da kai ki koye shi. Da yawa mata ba su iya girki ba, kuma suna fama da jahilcin da ake ce masa aljahalul murakkab. Ba su iya ba kuma ba su san cewa ba su iya ba. Ita ta ɗauka cewa kawai yadda take yi ɗin nan haka al'amarin yake, daidai take. Saboda haka bata sa ranar da za ta je ta koya ba. Da yawa mata aikinsu baya jiƙewa sai ranar da aka yi musu kishiya, amma suna zaune su su kaɗai, To ba sa jin cewa suna da wani ƙalubale. Kuma mijinki ya iya shiga gare ta bankaura, yana cika baki, yana cewa ai maganar kaza ne babu da wance, ai kaza ne wance ta fi kowa iyawa. Sai ranar da ya ga ya auro wata, an ce wa bididdi hata tamayyazul ashiya, abubuwa suna bambanta ne da kishiyoyinsu. Saboda haka mijinki ba zai gane yaya hakikanin ki yake ba sai ran da ya auro wata. Idan kina da tsafta ma, a nan ne zai tabbatar. Idan kin iya girki, a nan ne zai tabbatar. Idan kin iya ado, a nan ne zai tabbatar. Duk wani abu da kike cika baki, ko kuma da yake jin kawai ya gamsu, ya sami yadda yake so, to kuma za a tabbatar da haka ne ko ba haka ba sai ran da aka ce ya samu wata. Saboda haka daga nan ne al'amura kuma sai su fara susucewa. Daga ran da ya gano ashe daɗin bai san menene ɗanɗano ba, shi yasa ya ɗauka kin iya, to ke kuma shi ke na rigima ta faru. Saboda haka kamar yadda Nana Aisha take cewa, ku koyar da 'ya'yanku, allimu banatukunna al-hiyakata wal ghazl. Nana Aisha tana yi wa mata wa'azi kullum, ku yi wasa, ku koyar da su girki, kuma ku koya musu soyayya. Soyayya ita ma sai an koyar da ita, sai kin sanya ake yin ta. Soyayya a yau ta zama fanni fanni ne, sai an koya. A karance-karancen banza na littattafan Hausa sai dai ki tsinci abin da kika tsinta, amma kina buƙatar a koyar da ke yadda ake yin ta a aikace. To kuma an ce faqidu shay ila yu'ti, ba ka da abu ya za ka yi ka bayar? Wanda bai da shi baya ba da. Saboda haka ke kanki baki iya soyayya ba, kin haifi 'ya'ya mata, kin ga dole ba gidajiyar uwa ce ke, ko kin so ko kin ki. Sannan kuma dole 'ya'yanki su zanto gidadawa, shi ita an abai, kin so ko kin ki ko kin yarda, dole 'ya'yanki su zanto gidadawa. Saboda ke baki iya ba, tunda baki iya ba, wannan shiriri ta da kike yi ita za ki koya musu kuma ki ɗauka sun iya. To saboda haka a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hiya allati idza nazara ilaiha sarrat. Ta gari ita ce wadda duk lokacin da mijinta ya kalle ta, da safe ne ya kalle ta sai ya ji farin ciki ya kama shi, da rana ne ya kalle ta sai ya ji farin ciki ya kama shi, da daddare ya kalle ta sai ya ji farin ciki ya kama shi. Akwai wacce duk sanda mijinta ya kalle ta sai ya juya ya ciji yatsa, saboda ya san an cuce shi. Kuma ga shi da kansa fa ya ganta ya ce yana son ta, ya yi faɗi tashin duk da zai yi har ya auro ta, amma yanzu ya zo ya waye gari ya gani ya dinga cizon yatsa yana Allah ya isa. Ta yaudare shi da tsaf tsaf da ita, yanzu tun da ta riga ta shigo ciki shikenan ta ballagazar da kanta, ta lalace, ta susuce, ta koma take abin da ta ga dama. Duk wannan ta domin dama kyau kala biyu ne. Mu kuma 'yan Afirka dama an yi ittifaki cewa kyanmu kashi 90 cikin 100 artificial kyau ne, ba natural beauty ba ne. A'a, kyau ne da sana'anta shi ake. A haka in kika bar kanki kara zube, to ke mummuna ce. Abin da zai sa a ga kyanki shine ki makala can, ki rataye wannan, ki ɗaura wancan, ki shafa wannan, ki mulka wancan, ki goga wannan. Su ne in suka haɗu, in aka ganki sai ya ga yana ƙara sha'awar ya ƙara kallon ki. Saboda haka Allah ya ce a man yunashsha'u fil hilya, su ma kyawawan na asali ma Ubangiji ya umarce su ya ce ko suna da kyau wai su ƙara da wanka. To balle kuma mu dama wanda ba kyawawan ba ne. Saboda haka dole ba za mu wadatu daga shafe-shafe da mulke-mulke da ɗaure-ɗaure da sake-sake ba, za mu rabu da wannan ba. To sai zamto kuma matanmu sun fi kowa sakaci akan wannan. Shi yasa a lokacin da mutum yake ganin ta alayi jikinsa yana rawa, saboda koyaushe zai ganta tsaf da ita, daga ta shigo gida sai ta tattara waɗannan abubuwan sai ta watsar da su, sai yana kallon ta a asalin tsagwaron halittar ta da Allah ya halicce ta. To in kuwa da yawa in za su zauna a cikin asalin madarar halittarsu da Allah ya halicce su, lamarin ba kyau. Saboda haka dole suna buƙatar su lazimci tsafta, su kula da kansu. Nawa ne mutanen da za su gudu su bar matansu wanda asali kyawawa ne, suna da natural kyau, amma da ba su kula da kansu ba, mutum sai ya gudu ya bar su, ya je yana bin wata wadda ko kusa da matarsa bata isa ta zo ba, amma saboda ta kula da kanta, ta shafa can, ta mulka wannan, ta saka wannan, sai ya manta da matarsa kuma ya zo yana bin. Saboda haka ko a ba daɗewa akwai wani kes wanda na gan shi irin wannan, wata mata kamar Kamar yadda na ce, yau mata wannan halayensu. Wani miji ya je yana bin wata mata, to har abu ya zo ya zama rigima. Daga baya da ta ji ta rigima, har bayan komai ya wuce kuma ta zo ta haƙura. Daga baya kusan mata da biye-biye da gulma, wai kuma sai take so wai ta san wannan wanda mijin nata yi, tana so ta ga waye. To ranar da ta ganta sai rigima ta dawo sabuwa ɗin. Yanzu wannan ce, wannan ce, kawai tana dawa ta haɗe nata nata, ta zuba a jaka kawai ta tafi. Ita wai ba ita yanzu abin da ya bata haushi, da zai bi ma to da ba wannan ya kamata ya bi ba, da ya kamata a ce wata ce wadda ta kai ta alal akalli ko ta fita, amma wannan kucakar wanda ko kusa da ni bata isa ta zo to, amma ta manta da wace sura yake kallon wannan kucakar, ta manta. To saboda haka manzo Allah ya ce mace ta gari ita ce wacce duk lokacin da mijinta ya ganta sarrat, sai ta faranta masa rai, saboda sai idansa ya faɗa kan wani abu da zai kayatar da shi a tattare da ita, sai idansa ya faɗa kan abin da zai burge shi game da ita, ko ya ga ta makala wani abu ko ta sa. Shi yasa mace ta gari bata ga ta zama ba, kullum tana cikin bincikawa waɗanda sabon kayan ado ne suka fito, kullum menene ya fito a ɓangaren makeup, sababbin fitowa kullum, don kar a bata a baya. Saboda haka wani miji suna zaune da matarsa, in ya ganta haka sai abin nan, ta ce ni mai gida ya kallo haka, ka gani ka sake kallo na, ce ai wato da Indiya kike sai an bauta miki, kai za ka sa kai na ya fashe wallahi. Tana saboda ta zauna ba ta abin nan, wai ba ta sa kwalli jama'a, saniya ba ta saka boda, kallon da yake waye ba yake. To saboda haka mace ta gari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya allati idza nazara ilaiha zawjuha sarrat wa in ghaba anha hafizathu fi nafsiha wa mali. Gaba ta ƙarshe, domin malam da ya naɗa kansa ta hikima yana ta nuna mun lokaci yayi. Sifa ta ƙarshe da cikin sifofi na mace ta gari shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mata kirari da tattali. Duk abin da mijinta ya takata ya harhaɗa ya kawo, to za ta tattala shi ta bi shi a hankali. Kuma yana daga cikin abin da ke sa mace wato ta shiga zuciyar mijinta, yana daga abin da yake sa mace ta gamsar da mijinta shine in ta zanto mai tattali, ya zanto duk abin da yake ba wani ke kawo ke wannan ke kawai ya kamata ne su ta kawo mun kaza don ki nuna masa. To in kika yi haka sai ya ji cewa bai isa ba, kin nuna mai gazawarsa. To wannan kuma sai ya saka ɗan ba na kallon kallo tsakanin ku da shi. Ki ji wannan abin kin yi satisfying, kin gamsu, ya gamsar da ke, sannan kuma ki gode masa akai. To sai ya ji daɗi, sai ya farin ciki a zuciyarsa. Ƙila gobe saboda haƙuri da kika yi, kika yi abin da ya dace, sai ya miki irin wanda kike buƙata. Amma kika nuna mai gazawarsa, to wannan kuma sai ya haifar da ƙofa ko ya buɗe ƙofa ta saɓani tsakanin ki da shi. To waɗannan sifofi ne na mace ta gari, wanda ko iya waɗannan da muka ambata sun isa kowace a nan ta sa kanta a mizani, ta ga cewa shin tana cikin nagartattu ko kuma ba ta cikin nagartattu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku baki ɗayan ku daga cikin nagartattun mata. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan ma'aurata da suke shirin shiga duniyar su ta auratayya gobe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su shiga a sa'a. Allah ya sanya albarka a cikin aurensu, ya sanya albarka a cikin zamantakewarsu. Muna roƙon Allah ya sanya musu albarka a cikin zuriyarsu. Muna roƙon Allah yadda ya haɗa mu a nan lafiya ya kuma haɗa mu a Darussalami, gidan aminci. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya sada mu da dukkan alkhairi, ya tsare mu daga dukkan sharri, ya datar da mu duniya da lahira, ya kuma amfanar da mu da abin da muka ji. Waɗanda suka yi ruwa da tsaki na haɗa wannan muhabara, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ya haɗa mu da su gaba ɗaya a cikin alkhairinta. Kurakurai muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.